سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 6 ga watan Ramadana shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 16 watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه، وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya yi mana bayani a ayoyin da suka gabata, ƙissan Banu Ubairiq, yadda suka yi sharri wa wani, an ce sahabi ne, wasu sun ce Lubait ne ibn Sahal sahabi, wasu kuma sun ce Zaid bin Samin ba Yahude. To duk riwayan akwai riwaya akan biyun nan gabaki ɗaya. Ubangiji ya mana bayani. Bayan ya faɗi wannan, yanzu Ubangiji yana cewa man ya'mal su'an yujza bihi.
ومن
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Wanda haƙiƙa wanda zai aikata laifi ko saɓo, duk wani abun da Ubangiji baya so, su'an aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirillaha, sa'an nan ya nemi gafara daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da lafzu astaghfirullahi, yajidillaha ghafurar rahima, zai sami Allah mai gafara kuma mai jin kai. Abdullahi ibn Abbas yana cewa ayan nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nunawa a cikinta wato girman karimcinsa da rahamansa da wannan al'umma. Sauran al'ummu da suka gabata, ɗayansu idan ya aikata wani abu na zunubi, da safe wayewan gari sai ya fita a rubuta mishi a ƙofan gidan kafaran wannan zunubin nan da ya aikata. Duk mai wucewa ya san wane ya aikata abu kaza jiya, Allah ya tona mishi asiri. To daga cikin falalan da Ubangiji ya yi wannan al'umman nan, idan kai laifi, kai kuskure ko ka zalunci kanka, duk lokacin da ka koma ka yi tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi istighfari, Allah zai gafarta maka. Akwai hadisi, duk da akwai illa a cikin ta, Bukhari yana faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya aikata wani laifi, idan ya yi alwala, ya kyautata alwala, ya yi raka'a biyu kuma ya nemi Ubangiji tabaraka wa ta'ala da gafara, babu shakka Allah bare mai da shi ba, zai gafarta mishi wannan zunubi. Amma hadisin akwai illa a cikinsa. Na'am. Amma akwai hadisai da yawa da sun bayyana cewa falalan da Ubangiji ya yi wa wannan al'umma, ko ka aikata saghira daga cikin sagha'iruz zunubi, ƙananan zunubai, ko ka aikata kabira in bata kai shirka ba, an ce har da kisan kai a cikinta, duk lokacin da ka tuna cewa wannan abun da na aikata zai ja mini fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko kuwa ya faɗar da ni ma a cikin fushin Ubangiji, me ya kamata na yi? Ka tambi kanka, sa'an nan ka nemi gafara, ka tuba da sharuɗanta, sharuɗan tuba da aka san su: annadamu ala ma fata, al-iqla'u min az-zambi, wan nadamu ala fata, wan niyyatu ala alla ya'uda ila zambin, zuwa ƙarshen su. Idan kai wannan tuban, babu shakka Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai gafarta maka, zai gafarta maka. To a nan Ubangiji sai yana cewa wa man yaksib isman fa inna ma yaksibuhu ala nafsi. Duk wanda zai tsirfanta wani zunubi, zai aikata wani aiki na zunubi, To makoman wannan zunubin nan da ya aikata wa kanshi ne, ba ma kowa ba. Wato a nan sai ka ce wa kaina kaman me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana bayani cewa man fa'ala fu'ila bihi. Idan ka aikata wani abu na zunubi, alhali kuwa ka ƙudure wannan abun kana so ka cuci wani da shi misali, to babu shakka kana nan raye za a aikata wannan abun da ka aikata wani, za a aikata a kanka. Ka yi lalaci da ɗan wani ko da ‘yar wani, babu shakka Allah zai dawo da rana sai an yi a kanka. Shine wa man yaksib isman, duk wanda zai aikata wani sabo ko wani laifi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, haƙiƙa zai aikata wannan a kansa ne. Wato makoman wannan laifin zai dawo kansa. Wa kana Allahu aliman hakima, haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kasance masani ne da kuma mai hikima ne. Me yasa ya sanya in ka aikata wannan ka aikata a kanka, kuma in ka tuba zai gafarta maka? Wannan hikiman shine ya sani Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
To wa man yaksib khati'atan aw isman, malamai sun yi magana akan khati'atan aw isman. Wasu malamai sun ce khati'atan aw isman gabaki ɗaya abu ɗaya ne, don tabbaci ne aka kawo khati'atan aw isman, an kawo isman ɗin nan tabbaci ne wa khati'atan. Wasu malamai kuwa sun ce a'a, khati'a shine abun da zaka aikata, zai yi ka aikata shi bisa kuskure kuma ko ka aikata shi akan sani, shine khati'a. Su'an kuma abun da zaka aikata shi a cikin sani da gangan zaka aikata shi shine su. Wasu malamai kuma sun ce abun da ake nufi da khati'a a nan saghira, daga cikin sagha'iruz zunubi ne. Wasu kuma abun da ake nufi da sayyi'a kuma a cikin kaba'iru az-zunubi. Al-ism, abun da ake nufi da ism, khati'a shine sagha'iruz zunubi, al-ism kuma kaba'iruz zunubi. Wasu sun ce kuma a'a, abun da ake nufi da khati'a a nan abun da ya shafi haƙƙin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abun da ake nufi da isim kuma wanda ya shafi haƙƙin wani bin adama wanda kuke mu'amala da shi, haƙƙin mutane. To duk dai a taƙaice dai ra'ayi mafi inganci shine a nan khati'a saghira da kuma a wannan su kuma kabira. Duk wanda zai aikata saghira ko kabira, sa'an nan ya jefa wani mabarranci da wannan laifin. Ka aikata wani abu, sa'an nan ka yi sharri wa wani cewa ba kai, ka yi sharri wa wani cewa wane ya yi kaza, kamar yadda Banu Ubayriq sun yi wa ko Lubai ko kuma sun yi wa shi Ibn Samin al-Yahudi a cikin su biyun nan, kamar yadda suka aikata, ya saci garkuwa, sa'an nan sun yi shawara da ɗan uwansa, yake sun ce bari mu je mu jefa ta a gidan wannan Bayahudiyar nan. To nan kaga sharri ne suka masa, shi bari'i ne a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine Ubangiji ya ce wa man yaksib khati'atan isman summa yarmi bihi bari'an, sa'an nan ya jefa mabarranci da wannan laifin nan, haƙiƙa faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina, ya girbi ƙarya da zunubi mabayyani. Wanda ya aikata wannan ya girbi ƙarya da zunubi mabayyani. Buhtan, abin da ake nufi da buhtan, wato ƙarya wanda ka ƙirƙira da abu daga ƙarya kawai ka yanka shi da kanka ka lafa wani, shine buhtan. Ba shi da asali, magana ne wanda ba shi da asali. A ce wane ya yi kaza, alhali ko shi bari'i ne, bai san komai ba, kawai ka kira ka aje don iyayya ba ka son shi ko kuma don bai yi maka ba, kawai ka yi wannan. Nan shine buhtanan. Haƙiƙa wanda ya aikata wannan to ya girbi ƙarya da kuma zunubi mabayyani, wanda kuwa ranar kiyama zai zo kowa sai ya gani ya san wane gashi ya aikata abu kaza.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Laula fadlun, ha?
ولولا فضل الله عليك.
Walaula fadlun alayka. Anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya Annabi alaihi salatu wassalam, walaula fadlullahi alayka, da ba don falalar Ubangiji tabaraka wa ta'ala gare ka ba kuma da rahamarsa, la hammat ta'ifatun minhum an yudillu, da wasu sun himmantu sun sa naci akan cewa su batar da kai a cikin hukuncin da zaka zartar tsakanin shi Lubai ko kuma ɗayan Bayahudan nan Ibn Samin, tsakanin shi da wanda aka saka mishi wannan. Sun kusa su batar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hukunci, ba wai batar da shi akan shari'a ba, batar da shi a cikin hukunci. Amma Ubangiji yake da falal Allah da rahamansa sai ya kare sa. La hamma ta'ifatun minhum an yudillu, Ubangiji sai ya mayar da martani ce mai wa ma yudilluna illa anfusahum, za su batar da kowa ba face kawunan su. Duk makirce makirce da kullace kullace da suka yi, Allah ya mayar a kansu, ya batar da su ne akan hanya madaidaici. Amma kai kana nan za a kare ka da wahayi. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yana nan in ya zo zai bare bar hanya ba ma, kafin ya yi niyan ya bari ma Allah sai ya kyara shi ya aje shi akan hanya. Na'am.
وما يضرونك من شيء.
Bara su cuce ka komi ba, duk abin da suka aikata kai ba su cuce ka ba, sun cuci kawunansu ne.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
Hakika Ubangiji ya saukar a gare ka da littafi wato Alƙur'ani da hikima, kuma an ce qada wato hukunci hukunci Allah ya saukar maka hikima ko sunna, hukunci tsakanin mutane. Walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lamma ta'ifatu min adulluka ma yadhulluna illa ma yadhurrunaka min shay wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Sai ya sanar da kai.
Ka gani ne? Ya ce ban ga komai ba. Ya ce to baka karya shi ba. Ya ce mishi ka koma. Labarin ta to tana nufin ma tufidu ma ya kuna min duni.
Je ka yi hira da ita, ba zance ba ne abun ka kawai, ka je ka yi ta yi, babu damuwa. Sai shaitan ya ta saka maka irin wannan abubuwan nan. Eh, ko kuma ka ɓata lokacin ka na aka zauna akwai lokaci sallah, ai manzon Allah ya ce har rana za ta faɗi, babu damuwa, ka yi ta zama ka hiranka. Ko kuma ya ce maka isha, manzon Allah ma yana jinkirta isha, babu damuwa. Sai ya sa irin waɗannan tunani da waswasi a zuciyarka. Duk wani aikin alkhairi ka zo za ka yi, sai ya sa maka taswif. Ban san taswif ɗin da Hausa ne ake ba.
To ba
Taswif ɗin da ne? Eh, taswif, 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 taswif da Larabci, eh, procrastination da Turanci, taswif. Eh, takaitawa. Eh, zai sa mutum irin ya zolaye shi, ya zauna ya ce ma akwai lokaci ko haka ba. To shi kenan, gashi nan dai har yanzu na
waswasi.
eh, zai sa maka irin zan yi, zan yi, zan yi ɗin nan ne. Ba mu san sunanta da Hausa ba. Na eh, to zayyanawa ma daban ne. A zayyanawa daban ne, a nan zayyanawa ba za ta tafi ba.
Ah, yeah.
Na to zai sa maka burin cewa har yanzu da sauran lokaci. Mu bari mu tafi gaba. Har yanzu shaitan ne zai sa maka a zuciya har yanzu da sauran lokaci, babu damuwa, ka zauna, abinda ka yi ba mai girma ba ne, akwai wanda sun fi ka laifi ma Allah ya gafarta musu, kai ma Allah zai gafarta maka. Da irin wannan zoliyar nan ruɗa zai ruɗe ka, wato zai saka ka cikin ruɗani kawai, zai barka har ma ka je ka fada. Ya zo billahi baka tuta baka wannan baka aje hankali kuma ka fada a cikin barna. Baki da ajali zai zo sai mutum ya fada a cikin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, hatta yasbiqa alal kitab wa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Allah ya kiyashe mu. Na'am. To wala udillannahum wala umanniyannahum. Sa'an da ya ce wala amurannahum fala yubattikunna azana al-an'am. Wallahi kuma zan umurce su da su babbaka kunnuwan dabbobi.
Goma haka ba.
Wato ya faru ne akan bahira da sa'iba da sauransu a zamanin kafirai.
Ka san na ɗauka kuma kuna yi, kuma kuna yi, sai muyi mix.
A da za su ga wata raƙuma idan ta haifi namiji, ta haifi mace bayan namiji, ko kuma ta haifi maza biyar, sai bayan haifa maza biyar sai su ce wannan ta zama na gumaka ne, sai a yanka mata kunnuwa a barta, babu wanda zai taɓa ta, wannan na gumaka.
Ko in yi 10 kawai. In yi ba?
To irin haka suna yayyanka kunnuwan gumaka. Wasu malamai kuma sun ce a ai duk abin da alamu da ake sakawa ma za su ga shiga ciki, amma wannan maganar ba gaskiya ba ne. Alamun da mutane makiwata suke sakawa baya shiga cikin tabtikul usul. Wala yubtikunna azana al'ami, suna yayyanka kunne, ko kuma za a ce dabba kaza idan ba a yanka mata kaza ba ba za ta rayu ba, ko kuma abin da ake nufi da wannan ma kunnuwa kenan. Sai ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Da farko ya ce wala udillannahum, zan batar da su, wala umanniyannahum, zan sa buri a cikin zukatansu, wala amurannahum fala yubtikunna azana al'ami. Sa'annan zan musu umarni akan su babbake kunnuwar rago wannan dabbobi. Abinda ake cewa al'am kuma ya shafi raƙuma, ya shafi shanaye, ya shafi tumaki da tinki da wannan da awaki duka, ya shafi wannan duka, shine al'am ɗin nan. Yace wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Sa'annan zan umurce su kuma su cancanza halittar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Malamai sun yi magana akan canja halittar Ubangiji akan magana biyu. A magana biyu. Magana na farko sun ce abin da ake nufi da shi ana nufin fitra ne da Allah ya halicci mutane a kanta. Allah ya halicci kowane mutum akan fitra, akwai imani a zukatansa, a zuciyarsa. Iyayensa kuma ko su mayar da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse, wannan akan iyayensa. A mayar da shi ba musulmi ba, a canja shi daga fitra da Ubangiji ya halicce shi a cikinta. Wannan sun ce shine abin da ake nufi da yughayyiruna khalqallah. Wasu malamai ko sun ce a abin da ake nufi da yughayyiruna khalqallah shine canza halittar Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi wa mutum, wanda shine kuma a zamanin mu yanzu nan yafi yawa. Manzon Allah yayi magana akan shi, ya ce la'ana Allahu alwashim wal mustawshim. Washam shine zane da zaka ga kaman kafirai da wasu mutane wanda sun bata hanya suna yi a jiki, su yi foto wani abu na dodo haka, ko hoton mutum ko hoto ko rubutu a jiki, a fiska, su yi zane-zane a jiki, shine wasa. To wannan shi ma daga cikin taghyiru khalqillah.
Na ga ɗazu an kira na.
A nan ko manzon Allah har yanzu yana bayanin waɗanda suke cire Gashin ma gira geran idon nan, garan idon nan, akwai matan da zaka ga za su cire da sunan kwalliya, shi ma taghyiru khalqillahi ne wasu malamai sun ce. Wasu mata kuma za su je a buɗe haƙorinsu, a ake musu wannan mai wushirya ko wushirya, a buɗe haƙwara a bar wushirya, a ce mutum da bata da wushirya ai bata da kyau, za ta je ta biya kuɗi. A zamanin yanzu nan kuma, wannan tun a zamanin da, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin yanzu kuma suna zuwa, zaka ga mace za ta je iyada takmiliya, za ta je asibiti, za ta biya kuɗi a ƙara girman leɓenta ko a rage shi, ko a gyara idonta a yi shi ƙarami ko a yi shi faɗi, ko a gyara haƙwara a yi su straight, ko a cire mata haƙori ɗaya a nan, ko a tura, ko a yi mata duk a nan fiska a sa mata. Waɗannan duk yanzu ana yi, wannan duk ya shiga cikin taghyiru khalqillahi da yanzu ake faɗa. Wasu malamai sun ce dai fara wala amrannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. To duk wanda ya riƙi shaytan shine majibinci, shine mataimaki, shine masoyaci ba Allah ba, to hakika yayi asara, asara kuma mai mabayyanin asara, asara mai girma, faqad khasira khusranan mubina. Na? Eh to canjin launi ma yana shiga ciki, kamar bleaching da ake faɗa, shi ma duk yana shiga ƙarƙashin shi, tunda dai malamai sun kawo yanzu ko bleaching ma yana shiga ƙarƙashin sa. Allah ya kiyaye shi.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا
Tabaraka wa ta'ala, wanda su bi shaytan sun saba wa manzo sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, Ubangiji yana cewa ulaika, mutane da aka ambata, ma'awahum jahannam, makoman su jahannama ne, wala yajiduna anha mahisa, sa'an nan ba za su samu karkatawa daga jahannama. Mahisuwa alluzu aw farar daga jahannama, ba za su samu guduwa daga jahannama ba. Ko ya suka yi, duk hanyar da za su bi zai komar da su cikin me? Cikin jahannama ne, tunda dai ba su bi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, su bi bata.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan, wa'da Allah haqqan, wa man asdaqu min Allah qila. Ba ya ce alƙawarin shaytan ko ne yake musu ba gaskiya ba. To Allah shine mai alƙawari na gaskiya, ya ce waɗanda suka yi imani kuma sun aikata aiki na ƙwarai, aiki na gari, aiki da an umarce su da shi, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, da sannu za mu shigar da su aljanna wadda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, su masu dawwama ne a cikinta har abada. Wa'ada Allah haqqan, ya ce alƙawarin Allah na gaske, ba kamar alƙawarin shaytan da yawa can ba. Wa'ada Allah haqqan wa man asdaqu min Allah qila. Waye ne mafi gaskiya ga Allah? Akwai? Babu.
Shakka yana shiga. Shi yasa ulama ba suna ce ta'rifin kalam, al-kalam ma tadammana yahtamilu as-sidq wal kadhib. Duk magana na mutane daban yakan iya zama gaskiya, yakan iya zama ƙarya, banda ma'sumai annabawan da Allah ya yi musu isma. Amma maganan Allah, in an ce maganan Allah ne, ko da shi ba a sifanta shi da komai ko gaskiya. Wa man asdaqu min Allah qila, waye ne mai gaskiya fiye da Allah? Babu mai gaskiya wanda ya fi Allah gaskiya. Allah ya yi gaskiya, ya yi magana, ya yi alƙawari kuma zai cika. Inna wa'dallahi haqqan, lalle alƙawarin Allah da gaske ne, zai cika na. To a nan kuma sai Ubangiji ya ce wallazina
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا، ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Abin da nake ina so in faɗa, wato shine Qur'an masani, kamar yadda jiya ma muka faɗa, ko da yaushe Ubangiji in ya faɗi abin da ya tanadar wa kafirai, sai ya faɗi abin da kuma ya tanadawa bayansa mu'minai. Shine da ya faɗi na kafirai, ya faɗi na mu'minai. A nan wannan ayan laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab, an ce ta sauka ne a wani lokaci da mu'minai, wato musulmai mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ma'abota littafi sun tsaya suna alfahari a tsakanin juna. Muminai suna cewa ai mu ne annabin mu, annabi na ƙarshe, ai addinin mu babu irin sa, mu ne kaza kaza. Yahudawa kuma suna cewa ai mu ne annabin mu ya zo da farko, annabi mu ya zo da farko, ai shine kuma annabi kaza, shine kaza kaza. Shine a nan Ubangiji ya saukar da wannan aya, laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli kitab. Addini ba wai da burace-buracen ku ba, ba wai da burace-buracen ku ko Yahudawa ba, ma'abota littafi, ko kuma ba da burace-buracen muminai ba ma. Addini aiki ne, duk wanda aikata aiki na gari shine yana kan hanya na madaidaici. Laysa bi amaniyikum, ba da burace-buracen ku ba, wala amani ahli kitab, kuma ba da burace-buracen ma'abota littafi ba. Man ya'mal su'an yujza bihi, wanda ya aikata laifi ko sako ko ya aikata mummunan aiki, to za a saka masa da mummunan sakayya. Da wannan ayar ta sauka, sahabbai sun shiga cikin wani hali na tsanani sosai. An ce Sayyidina Abubakar, Abu Hurairah da duk sun tafi manzon Allah, sun ce yanzu ya Rasulullah, duk wani abu da muka aikata za a saka mana da shi, ya Allah, waye ne a cikinmu da baya aikata kuskure? Sun shiga cikin wani hali, sai manzo Allah ya ce eh, da gaskiya haka ne, kuma ta sauka duk wanda aikata aiki na sako kuma za a saka masa. Amma su ku Allah ya sanya muku kafara a cikin lamuran. Babu wani abu da zai same ka kai mumini, na rashin lafiya ne, na ɓacin rai ne, na wani damuwa ne, duk dai wani abu in ya same ka, har ma ƙaya ta shiga ƙafarka, Allah sai ya sanya wannan kafara ne ga wani aiki da ka aikata wanda babu. Sama da wannan kuma, ku muminai, khutakum ila almasjidi kaffara. Manzo Allah ba ya ce duk wanda ya alwala ya taka zuwa cikin masallaci kafara ne a zunubinsa. In ka zauna kana jiran liman, kafara ne a zunubinka. In ka yi sallah, bayan sallah ka tsaya kana addu'a, shi ma kafara ne gare ka. Ko ba haka ba? Ma lam yuhdis. Sai dai in alwalanka ya yanke. In kana cikin masallaci ana maka kafara, amma idan alwalanka ya karye, a mala'iku don za su bar kusa da kai. Shine don lokacin da kana cikin masallaci kana zaune, mala'iku suna ta maka istighfari, suna ta maka istighfari. Amma idan alwalanka ya yanke, to za su barka. Shine manzon Allah ya ce ma lam yuhdis, a hadisi sahih a cikin Al-Bukhari. Manzon sahabbai da sun yi wannan, sai manzon Allah ya ce musu duk abubuwan wannan maganar da kuka faɗa, duk aikin da mutum ya aikata mummunan aiki, za a saka mishi da mummunan sakayya, ko ma waye. Amma ku mu'minai, Allah ya muku rangwame. Me ne rangwamen da ya muku? Duk wani abu da ya same ku, kun ji ba daɗi a rai, na ɓacin rai, na fushi, ƙaya ne ya shiga ƙafarka, wani abu ne ya same ka, rashin lafiya ne, Allah zai sanya shi ya zama kafara. Sai ka tashi ranar kiyama, duk abin da ka aikata, waɗannan abubuwan da sun same ka, Allah sai ya canza maka da su, sun zama kafara. Sai sahabbai sun ji daɗi da an gaya musu wannan. Allah ya sa mu ma ayyukan alkhairi da muka Su zama kafara a gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Kuma bare samu wani majibinci bayan Allah ba, kuma bare samu wani mataimaki ba wanda ya aikata mummunan aiki. In Allah ya ga dama ya yafe mishi, ya yafe mishi kamar kafara da aka sanya wa mu'minai da musulmai na.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Kuma wanda ya aikata kyakkyawan aiki, aiki na gari, wanda ya aikata aiki kyakkyawa na gari, ya kasance namiji ne ko mace ce, idan har shi mumini ne ya aikata wannan aikin, Ubangiji ya ce fa ulaika yadkhuluna aljanna, wancanenka za su shiga aljanna ko za mu shigar da su aljanna, za mu ba su sakamakon aljanna. Wala yuzlamuna naqira, kuma bara mu zalunce su ba, ko da wannan ƙwaya ko ɗigo da mun faɗa a kan a jikin ɗan ƙwallon dabino. Annaqir huwa al'alamatu ala zahri nawati tamar. Wannan alama kallon dabino ba yana da kallo a ciki ba? A cikin kallon dabino akwai abubuwa uku wanda Qur'ani ya buga misali da su. Na farko, wannan fatan nan, kararraman fata akan ƙwallon nan, ita ce an ce sun ce sunan ta qatmir. Kuma fatil kuma wannan igiya wanda yana nan tsago na ƙwallo ɗin nan, zaka ga akwai wani igiya in ka ja da hankali zai fita, wannan shine fatil. Naqir kuma a bayan ƙwallon dabino akwai wani ɗigo a ciki, wannan ɗigo ana kiran shi cibiyan ƙwallon dabinon nan, wato shine naqir. To daidai gwargwadon wannan ƙwallo, wannan digon nan, wanda suka aikata aiki na gari kuma su muminai, kasancewar su muminai, Allah ba zai zalunce su komai ba da abin da suka aikata.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
To waye ne mafi addini daga wanda ya sallama fiskarsa zuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko ya jawo ga baki ɗayansa wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Wa man ahsanu dinan, Ma fis samawati wa ma fil ard. Duk mulkin sammai da kasai, mulkin da abin da yake cikin sammai da kasai gabaki ɗayan shi na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Walillahi ma fis samawati wa fil ard wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala makewayi ne da dukkan komai. To a nan ana ba da wata kissa na Salim jikan Sayyidina Umar, Salim ibn Abdullah Ibn Umar ibn Khattab.
نعم.
Wata rana yana tsawafi a cikin Ka'aba, an ce Al-Walid kuma shine khalifa na mu'minai. Sai ya zo ya gan shi, da ya gan shi sai ya ce masa, ya zo kusa da shi, khalifan ne fa ya zo kusa da shi, ba shine ya tashi ya je gun khalifa ba.
نعم.
Sayyidina Salim kuma an san shi daga cikin ma'ubba wanda suna bauta sosai, suna ibada, lokacin shi duk a cikin ibada. Sai ya tambaye shi, sai ya zo ya ce mishi, ka tambaya mana. Ya ce mishi, ka tambaya abin da kake so na baka, ni amirul mu'minin ne. Ba ya khalifa kaɗai ba, amirul mu'minin ga baki ɗaya.
الله.
Sai a cikin suna tsawafi ne a cikin Kaba, sai Salim ya sunkuya ya ce mishi, ina jin kunya in tambaya wani abin duniya kusa da kai.
الله أكبر. الله.
In tambayi wani Allah alhali kuma ina kewaye gidan shi, ina jin kunya yin haka. Sai Salim ya fita daga waje daga Ka'aba ya jira shi. Salim kuma wannan Alwalid din da ya fita yana jiran shi, shi Salim yana ta tawafin shi. Bayan ya gama ya ji ya tarar da shi a waje yana jiran sai ya sake tambaye shi. Da ya tambaye shi ya ce, yanzu kan ka fita, bari in tambaye ka, me kake so in baka? Sai ya tambaye shi daga abun duniya ne ko daga na lahira ne? Sai ya ce mishi, lahira kan kai ma ka sani bani da ita, abun duniya ne. Ya ce lahira kan bani da ita, abun duniya ne, daman duk abun da kake so na duniya. To ya ce mishi, ban tambayi wanda yana da mallakan abun duniya da na sammai da kasai ina tare da shi, ban tambaye shi ba, in zo in tambayi wanda ba shi da shi. Wato ina tsawafi ban roƙi Allah abun duniya ba, in zo in roƙa a hannun mutum.
الله أكبر.
To nan salihai kenan, ko da yaushe salihai su suna nema a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine a nan Ubangiji yana cewa kada ku fada fa don son duniya, ku fada akan sabawa annabi, ku fada akan aikata abun da bashi da kyau, ku fada akan har ma ku je ku riƙi wani wanda ba Allah ba. Idan za ku nema, to ku nema abun wanda yana da mallakan sammai da kasai gabaki ɗaya. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Haqiqa Allah yana kewaye da sanin komi, babu abin da zai fita a iliminsa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Abinda baka sani ba, kana tafiya yanzu kai in kana duba misali kana kallo gaban ka haka, kana kallon mutum ɗaya biyu ne, zai yi kaga abin da yake gaban ka, amma abin da yake gefen ka ba za ka gani ba. Amma duk abin da yake faruwa da wanda yake faruwa a nan, wanda yake faruwa a wannan garin, a wancan garin, a ƙarshen duniya, a faɗin duniya, Ubangiji yana sanin shi, kuma a wannan sifa kuma zai iya gaya maka shi gabaki ɗaya a wannan sifa. Jalla jalalu yana sane da komi, don haka babu abin da zai bata mishi a cikin abin da kuke aikata. Kana Allah kulli shay'in
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama faɗin sa cewa wa yastaftunaka fin nisa, suna neman fatawa a wurinka akan lamarin mata, wato akan lamarin sadaki, akan lamarin wannan gadon su, menene hukuncin gadon su? Suna neman fatawa a gurinka akan lamarin mata, wato lamarin su na gado, gadon su ne, wannan nasu ne, ko lamarin auren su ne, yaya mareniya tana tare da kai, za ka aure ta ko ba za ka aure ta ba, zuwa ƙarshen su da aka faɗa a farkon sura. To Shine Ubangiji yana ce qulillahu yuftikum fihim, ka gaya musu Allah zai ba ku jawabi na fatawan da kuke nema a kansu, wato akan sadakin su, akan wannan dukiyoyinsu, akan gadon su, akan duk lamarin mata Allah zai ba ku wannan fatawa a cikin ta. Yaushe ne zai ba ku wannan fatawan? Yace ya ba ku ma wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa, da abin da ake karanta muku akan marayun mata wanda aka karanta shi a farkon sura. Me ne ayar take cewa? Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i
مثنى وثلاث ورباع.
Wasu lasu wa zuwa har yana cewa wala ta'muruhunna an yankihna azwajahunna, zuwa ƙarshen wa'annan ayoyin nan gabaki da Ubangiji ya ce ai an riga an yi muku fatawa, Allah zai yi muku fatawa ya ba ku jawabi a kansu kuma akan abin da ake karanta muku da ya gabata a cikin suratul nisa'i a farkon ta. Duk ayat ya ce wa ma ta'alamu fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tutunahunna ma kutiba lahum, waɗanda ba kwa ba su abin da Allah ya faranta musu daga cikin gado. Larabawa a cikin al'adunsu da idan ɗaya akwai marainiya a ƙarƙashinsa kuma tana da dukiya, mahaifinta ya mutu ya bar mata dukiya, kuma shi mai duba ta ɗin wanda tana hannun shi ɗin mai rainanta ɗin zai iya aurenta, wato bata haramta gare shi ba, kuma tana da dukiya. Sai idan tana da kyau sai shi ya zo ya ɗauki riga ya jefa a kanta, ya hana ta wa kowa nan gaba. Idan ya jefa wannan riga a kanta ba wanda ya isa ya zo ya aure ta, ta zama tashi kenan, shi ne zai aure ta. To don kuɗinta, don kyau nata, sai shi ya aure ta, ya ɗauke ta, ya aje ta tare da shi, ya cinye dukiyarta, dukiyarta ta zama tashi. To idan fa ta kasance mummuna ne ko kuma tana da kyau amma shi ba zai iya aurenta ba, me zai yi? Sai ya hana ta aure. Ta'dhuluhunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, sai su hana su yin aure. Idan mummuna zai ce kai wannan mummunan, sai ya hana ta aure, ya aje ta ta zauna tare da shi har ta mutu ya gaje ta. Ko kuma in kyakkyawa ne ita ta zama mishi haram, bare aure ta ba, irin ɗan ɗan shi, ƴar yayan shi ne ko wani abu wanda ba haramta, ai ta haramta ta zama mishi bare aura ba, sai ya hana ta aure ya aje ta. Duk namijin da ya zo aure ta ya ce a ai akwai wanda sun zo sun tambaya, babu komai, sai a yi haƙuri, da ba ka san aure rabo ne, sai a yi ta yin haka, a yi ta ja, a yi ta ja, a yi ta ja har ta mutu. In ta mutu kuma sai ya kage ta. Shine Allah ya ce, yana ce wallati
وترغبون.
Wallati kafin wa targhabuna din yastaftunaka fin nisa qul illahu yuftikum fihi wa ma yutla alaykum fil kitabi fi yataman nisa allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna. Wayancan wanda ba ka ba su abin da aka faranta a kansu da dabaru da wayo da muka faɗa suna musu. La tutuna ma kutiba lahunna wa targhabuna an tankihuhunna. Anan malamai sun fassara ta abu da abu biyu. Sun ce idan an kaddara fi wa targhabuna fi an tankihuhunna, zai zama waɗanda kuna so ku aure su, kuna da buƙatar ku aure su. Idan an kaddara an kuma wa targhabuna an tankihuhunna, wanda ba ka so ku aure su, duka biyu kuma yana faruwa daga su. Ayan za a fassara ta, za a kaddara ko fa wa targhabuna an tankihuhunna wa huwa sahih inda aksar mufassirin, shine mafi gaskiya a hannu a wajen waɗanda kuna so ku aure su, kun ga kwaɗayi, sai kun yi kwaɗayin dukiyarsu, ga kyau nasu, sai ku je ku jefa riga ku hana wa kowa, sai ku aure su, ku ɗauki dukiya, kun samu kyakkyawan mace kuma kun ci dukiyoyinsu. Wa targhabuna an tankihuhunna, in dai da tafsirin ɗin wa targhabuna an sa harfu ainin wa nunin, an tankihuhunna, wato wanda ba ka so ku aure su don munin su. Wa targhabuna an tankihuhunna. Sa'annan wal mustad'afina min al-wildan. Hakan nan kuma a al'adar Larabawa ba sa ba da gado na farko wa mata, sa'an nan kuma masu ƙananan ƙarfi, yara ƙanana. Alƙabiyu ya akulu kuɗi, idan mutum ya mutu ta ɗan uwansa manya-manya da inda akwai a cikin yaransa manya-manya wanda za a iya a ɗauka a ba su. Amma yara ƙanana da mata, wannan ba su da rabon komi. Shi ne a nan Ubangiji ya ce kuna neman fatawa a kansu, to Allah ya yi muku fatawa a kansu da bayani Da ba kwa so ku aure su ko kuma wanda kuna so ku aure su don ku ci dukiyoyinsu. Sa'an nan kuma da maraunana, wal mustad'afina min al-wildan, masu rauni daga cikin yara ƙanƙanana wanda ba kwa ba su dukiyoyinsu. Sai Allah ya ce wa an taqumu lil yatama bil qist, kuma ku tsaya wa marayu da adalci. Babu wani abu mafi muni kamar cin haƙƙin maraya. Ubangiji yana umarni da a kyautata wa maraya, amma ana akwai magana ɗaya. Tambaya, wane ne maraya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yutma ba'da al-hulmi, babu mareci bayan balaga. In babanka ne ya mutu ko mamanka da babanka ne sun mutu kai maraya, lokacin da ka kai shekaran balaga ba yadda za a ce kai maraya. Yanzu mutane sai ka mutum yana, ai ka san mu marayu ne, aka ga mutum gandare ne kato ko babba sai ya ce maka ai mu marayu ne, ta ina ka za maraya? A'a, wallahi kai ba maraya, mareci ya yanke, ka balaga mareci ya yanke, ka tashi ka yi faɗa da kanka. Amma ko ka balaga ne idan kana da haƙƙi a wani wuri dole ne a baka haƙƙi. Idan kana ƙarami kuma kyautata maka ya zama farilla ne akan musulmai gabaki ɗaya.
Na'am.
Amma sai kai ma ka kyautata wa mutane sa'an nan a kyautata maka.
Mm.
Abinda ba haƙƙinka ba kada ka aje akan mutane lalle ka ce wannan haƙƙinka ne a yi maka. An gane?
Na'am.
Yawwa. Haƙƙinka da Allah ya aje ya faranta a kanka za a yi maka, za a baka. Sa'an nan kuma za a kyautata maka dan gazawanka shekarunka ba su kai ba. Amma idan shekarunka sun kai, ka ɗaura ɗamara, ba ma sai mutane kaɗai ba za su tsaya maka, mala'ikun Allah masu duka ma za su tsaya su fara maka lissafi. Daga ranar da ka yi balaga duk abin da ka yi ba daidai ba rubuta maka za su yi. To shine Ubangiji yana cewa wa an taqumu lil yatama bil qist, da za ku tsaya wa marayu da adalci. Don haƙƙin maraya, duk wanda ya ci haƙƙin maraya ko ma ƙanƙani ne, ko min ƙanƙancinsa ya ci wuta.
Mm.
Ya ci wuta. Kuma ba zai ga murmushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko na Ubangiji ba ranar kiyama. Inna ma ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. An gama magana. Wannan shine hukunci da aka yi wanda suka ci haƙƙin marayu. Wa ma taf'alu min khairin.
Mm.
To a nan idan zargi ne, misali su marayun ne sun yi zargi wa wani wanda bai ci haƙƙinsu ba, ko babba ne daga kansu ko su an yi mishi zargi, ko kuwa mutum ne daga kanshi ya aikata aikin alkhairi.
Lamarin.
Duka biyu a nan yana faɗa, yana cewa ma taf'alu min khairin fa inna Allah kana bihi alima. Duk abin da za ku aikata na alkhairi to Allah ya kasance masani ne da shi. Komin kankantansa, idan ka aikata alkhairi, ka yi wa maraya abun alkhairi, Allah ya sani.
Mm.
Idan ka cuce shi, Allah ya sani. Idan ka yi na alkhairi za a tattara maka lada a baka, idan ka yi na sharri kuma ka jira, dole Allah zai ƙwace wannan.